Jifa cikin police station. Don haka pressure ta yawa, ga reinforcement ya zo har da sojoji, amma wallahi tallahi har sai da police station bullet ɗinsu sai da ya kare na roba wanda ake tsorar da ake watsa taron masu zanga-zanga da kuma wanda ake training da shi sai da ya kare, live ammunition ɗin sai da ya kare, ana harbawa a sama domin mutane su ji tsoro su gudu, tear gas ɗin sai da ya kare.
To aka harba a sama ba su ji tsoro ba, sai a samu guda ɗaya a kafa su san da gaske ake yi.
Ƙarshe, eh, to ai da ƙarshe an samu victim din a haka, amma duk da haka sai da mutane suka
Sannan shi DPO, in dai DPO zai iya ɗauko ta da sojoji da wane ne, kafin sojoji su zo ya kai ta police station, me yasa daga nan bai wuce da ita cikin gari kai tsaye ya kai ta ofishin kwamishinan 'yan sanda ba?
Lalle na yi ma DPO wannan tambayar.
Tuwo ne a kan
Abin da ya tabbatar shi, abin da ya tabbatar cewa a lokacin shine da suka samu suka kai daga gidan mai unguwa, they were convinced cewa shikenan masu wannan zanga-zanga abin ya wuce.
Wannan kalmar da ka faɗi da Turanci ban santa ba.
Cewa ya samu nutsuwa cewa fasa taron jama'a da aka yi lokacin da aka an so daga gidan mai unguwa, to shikenan an fasa taron masu zanga-zanga, yanzu a je a kai ta a bincike, a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. Idan da gaske ne barauniyar yara ce, shikenan sai a gurfanar da ita a gaban kotu bayan gama bincike. In kuma barauniyar yara bace, sai a sake ta ta koma wajen iyalinta. To daga nan sai aka samu wasu mutane, shi wannan Malam Umar din shine yake wa'azi a wurin da ta je sauraron wa'azin, kuma wannan Malam Umar din shine malamin ta da ta karatu a hannun shi sama da shekara 10 har ta sauke Alkur'ani, kuma shine malamin malamar da ke da makarantar da ita wannan Ummul Khairin take karantarwa. Don haka da shi da ita malamar da take da makarantar da Ummul Khairin take karantarwa, da ɗalibansu, da abokanta da suka karatu tare, da makwabta, da sauran ƙawayenta, da ƴaƴanta, da abokan mijinta, sun zo sun tabbatar ma da jama'a cewa matan nan fa ba barauniyar yara bace, 'yar garin nan ce. Abokan mijinta na cewa mu abokan mijinta ne, maƙotanta na cewa mu maƙotanta ne, ƙawayenta na cewa mu ƙawayenta ne, dan ajin su da suke karatu tare suna cewa kawar mu ce tare muke karatu, ɗalibanta na cewa malamin mu ce, mai makarantar na cewa ma'aikaciya ta ce, ni a makaranta ta take koyarwa. Malam Umar, wanda shugaba ne a cikin al'umma, limami ne kuma sannan malami ne, yana cewa ni Umaru da kuka sani, ni Umaru Wali, ni ɗaliba ta ce, ku batta a hannuna. Wallahi malam, haka kai fagen da ta kira shi ta ce, "Malam Umar, mutanen nan ba za su bani ba, ka hau mutum ka tafi gida."
Ita da kanta.
In sun kashe ni, in sun kashe ni, su su zauna a duniya, tunda na san ba musu laifin komai ba. Daga ƙarshe Malam Umar da shi aka fita yana kore matasa, ya kore wasu, ya gangara su gangaren wani masallaci mai jan kwano, ya ce ko kawai sai wani yaro ya ce mai, "Malam Umar, ga mashin ɗinka can fa an kunna mai wuta." Sai wani ya ce mai, "Ai ba mashin ɗinka ba ne an kunna mai wuta, ita aka kashe, aka ɗora mashin ɗin akan ta, aka kora mashin ɗin." Daga nan na isa da tare da gawata ta gama cin wuta, miji tana tsaye yana kuka, ga kwamishinan 'yan sanda, ga DPO. Ban yi minti 5 a wurin ba sai ga chairman government, ga sarakunan mu. Daga nan muka shiga aka ba da ba'asi, kwamishinan 'yan sanda ya ba da izini aka ɗauki gawar da aka je aka yi mata sallah.
Dr. Mustapha.
Muka je gidan, na'am.
A labarin da muka samu, da suka yi mata duka ba ta kai ga mutuwa ba kafin